Domin magana da mu ta yanar gizo, za ku iya shiga yanar gizo sannan ku rubuta www.katsinatimes.com. Za ku samu damar tattaunawa da mu, mu ji ra'ayoyinku, ku fuskance mu, mu fuskance ku, domin aiwatar da harƙalla cikin kwanciyar hankali. Katsina City News.
Isa Kaita ya yi koyarwa a middle school, amma a lokacin da mu muka shiga baya makarantar, ya dawo yana yin development secretary na NA. To, mu 37 ɗin nan a yanzu saura mu huɗu muka rage. Akwai ni, akwai Muƙaddas Anas, akwai Son Kaya na Lado, akwai kuma ita Rabi, kuma duk muna nan Katsina. To, cikin a wannan lokaci, wato ita middle school tana da ƙa'ida: duk lokacin da aka yi jarabawa ta term ko ta ƙarshen shekara, za a kawo list a ce ga waɗanda suke su ne suka ci, ga waɗanda yake wato kuma su za a yi ma za a ci gaba da su, za su shiga ajin gaba. Sannan ga waɗanda suke su ya ba su ci ba, amma kuma ana ganin idan aka yi masu kwanan aji, wato yana yiwuwa za su yi, sai a mai da su ajin. Akwai waɗanda kuma za a ce ba za su iya ba, kawai sai a hidda su. Waɗansu a kai su wasu makarantu, kamar makarantar nan ta koyon sana'a a Kaduna, craft school a Kaduna. To, ƙarshe dai mu 18 muka gama middle school cikin 37. Kuma a cikin 18 ɗin nan, mutum tara aka samu sun yi passing, sun samu shaidar certificate ta middle. A saura kuma sun dai gama middle school. To, kaji yadda aka yi. To, bayan na gama middle school, sai ya kasance ni a raina ina so in yi aikin jirgin ƙasa. To, amma Allah da ikon shi, sai ya kasance aka yi ta yi mamu, aka yi ta jan hankalinmu ga mu yi koyarwa, mu yi koyarwa. Malaminmu Usman Iyaye shi ne yake zuwa ko da yaushe tattara mu 'yan ajin, ya ta ba mu magana akan a koyar, a koyar. To, ran nan dai sai ji kai, ai ina son in koyar ɗin, amma ba ni so ya kasance ni kaɗai in je. Akwai wani ɗan ajinmu ne, kuma na san halin shi, wato saboda zuciya muna yi laƙani da Iro ta kashe ka, Iro kai take nan, Allah ya gafarta mashi. Sai ana ciki, na ce, "Allah shiga ta malam." Na ce mashi malamin namu ya ce, na ce, "Ni ko ina mamaki." Ya ce, "Nami?" Na ce, "Wai kamar Iro ana neman malamai, amma ga ya yaƙi magana." Sai ce, "Kai ba ka zuwa?" Sai ce, "In na je ka je a rubuta suna na, a rubuta nashi." Sai ya yarda. To, jin haka sai Umar Ƙofar Sauri ya zo ya ce da ni, "Kawu," don saboda wasu daga cikin ajinmu suna ce mani kawu, kuma akwai dalili, na faɗa maka dalilin. Ya ce, "Da gaske kan za ka je ETC?" Na ce, "I, da gaske zan je." Sai ce, "To, ni ma a rubuta sunana." Sai Yahaya Mashi, wanda daga baya Yahaya Abdullahi ya ce mashi, shi ma ya zo ya ce mani, "Kawu, za ka je?" Na ce, "I, zan je." Ya ce, "Ni ma a rubuta sunana." Kaji an samu mutum huɗu. To, bayan gari ya waye an tafi makaranta, akwai Yusuf Daura, sai ya je ofishin headmaster ya ce shi ma yana so a rubuta sunan shi. Sai muka tafi mu biyar daga nan Katsina. To, dalilin kawai da ake ce mani kawo a makaranta, shi Yahaya yata ta auri mariƙin shi. Ka gane ko?
Saboda haka inna yake ce mata, ni kuma sai yana ce mani kawu. Ni kuma akwai Anas Muhammad Muƙaddas, shi kawo ainihin cousin ne na mahaifiyata, abokin wasanta ne, ɗan mace da ɗan namiji suke. Saboda haka ni ina ce mashi kawu. Sai zama ga wani yana ce mani kawu, ga shi ni ina ce ma wani kawu. Sai makaranta sai suka riƙa ce mani kawu. Ka gane ko? Yes. To amma muka je ETC, ni mutum ne wanda ba ni son wasan ƙwallo da sauran.
Ina masu buƙatar ba da tallace-tallace ko kuma sauran kamfanonuwa manya-manya ko kuma 'yan kasuwa da masu ƙananan sana'o'i da masu manyan sana'o'i.
Za ku iya kantamo mana tallace-tallacen ku.
Ku yi magana da mu ta waɗannan lambobin waya kamar haka: 07043777779 ko kuma 08036342932 ko kuma 07063982806. Katsina City News domin ƙayatarwa. Mun gode.
Amma idan ya kasance ban yi wasan nan na ƙwallo ba, zan yi shara. A lokacin da ina aji biyu da aji ɗaya, hamma da rubutula, sai na shiga scout. Ka gane ko? To ina nan ina yin scout, ban taɓa damuwa da in ce a bani wata tallafin ba ko in jarraba menene ne. Amma muna aji huɗu, sai wanda yake shi ne shugaba wajen sha'anin scout, ɗan ajinmu ne, amma sai aka yi mai demotion. Mu muka je aji huɗu, shi kawai na aji uku. Sai sarki na Gwaggo ya aika makaranta, yana son 'yan makaranta su je su yi mai share gona. Malaminmu Labo Kankiya sai ya kira Iro Kaita, ya ce ya je ya shirya 'yan scout da sauransu a je. To sai wasu daga cikin ajinmu suka zo suka ce mani su ba su yarda ba, don saboda ai ko da yake ɗan ajinmu ne, ai yanzu ba ajin yake ba, yana aji uku. Sai a je wajen Malam ya buga da ce a'a, ni dai ba ni zuwa. Sai suka je suka yi wannan complain. Malam Labo ya ce musu, to kuke so a ba? Sai suka ce a bani. Ba ni da kowannan tandafin da ake cewa, amma sai ga na zama troop leader lokaci ɗaya, rana ɗaya. To da aka yi haka, aka ce in dandalin mu na yi organizing, muka tahi gonar sarki, muka je muka yi ta mishi aiki, muka yi kwanaki, muka samu ya yi harbi ya kashe wata kura. Yara suka je suka yi ta yanka haka nan suna jefawa ciki, muka suna wani. To sai muka dawo. To lokacin kuma da muka je ETC, sai aka ɗauke mu uku, duk 'yan scout ne, da ni da Yahaya Mashi da Umar Kosau. Sai aka ce mu je Kano wani course. Muka je muka yi course. Da muka gama, aka ce mun ci, aka ba mu certificate da scout. Muka dawo. Shugaban makarantar ETC Bature ne, sai ya tara mu dukkan makaranta, ya faɗa ma 'yan makaranta da malamai cewa to yana murna, gashi dukkan waɗanda ya tura a Kano sun je sun yi passing kuma sun yi doing well. Sai dai wato matsalar ita ce ba a yin sarki biyu a gari ɗaya. Ya ce dukkan mu uku abin. Sai waɗannan suka ce a'a, ai ko muna middle school shine troop leader ɗinmu, saboda haka sai a bashi headmaster. Sai aka bani scout master. Ina tsammani ni ne scout master na farko wanda yake student ba ma'aikaci ba. Saura daga malaman makaranta ne sai abin ga. To kaji yadda aka yi na middle school. To amma ETC Da na shiga ban ida ta ba. Dalili, wani abu ya faru, mun je hutu, mun dawo, sai aka ce mu je mu gaida sarki. Muka je saboda gaida sarki, amma sai aka tada wani wanda yake yana gabanmu a makaranta, don saboda dama makarantar shekara 2 ake, year one and year two. To, na year two sai aka tada shi, sai aka ce he didn't do well, don saboda kusan duk abin da aka yi bai samu abin kirki ba. Sarki ya yi mashi waɗa, ya yi mashi waɗa. Sai aka tada ni, aka ce ni I did well, amma me sarki ya ce? Sai ya ce, to mu mutum ko shi ne malam wuci-wuci, ba mu damu da karatun shi ba. Abin da muke so mu, muna son hali kiri kaza kaza. Ya yi ta mana faɗa, faɗan da ya mani ya yi wanda ya yi ma wancan wanda ya abin nan. Saboda haka da muka dawo makaranta, sai na je ofishin principal, na ce ga abin da ya faru, ni ne maku wanda haka kai karata ga sarki? Ya ce, a amin, ba kai mana komi ba. Na ce a'a. Sai ya ce, to ai wannan al'amari ne na NA, sai dai ko ka tambayi senior master, shi ne Malam Yazidu Rahin Daɗi. Na je wurin shi, shi ma ya ce babu wani abu, su ba su aika da wannan ba. Sai in ce to, sai na je ɗaki na, sai na rubuta resignation, na ce na daina karatu.
Ina masu buƙatar ba da tallace-tallace ko kuma sauran kamfanonuwa manya-manya ko kuma 'yan kasuwa da masu ƙananan sana'o'i da masu manyan sana'o'i?
Za ku iya kantamo mana tallace-tallacen ku.
Ko yi magana da mu ta waɗannan lambobin waya kamar haka: 07043777779 ko kuma 08036342932 ko kuma 07063982806. Katsina City News, domin ƙayatarwa. Mun gode.